إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, markazu da'awa, wanda muke kira masallacin Mamman Siraji, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta yi daidai da ranar 1 ga watan Rabi'un Awwal, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 24 ga watan 8, 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na karatun wannan littafi mai albarka mai suna Al-Istiqama, littafin da yake karantar da mu tsayuwa akan tafarki madaidaici, tsayuwa akan Alkur'ani da sunna, akan fahimtar magabata, tare da ambato hanyoyin da suka saba wa istiqama don a kauce musu. Littafi ne na hamshakin malamin nan Taqiyuddin Abul Abbas Sheikhul Islam Ahmad bin Abdul Halim bin Abdulsalam bin Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne zai zama majalisi na 78 cikin jerin karatutukan wannan littafi. Muna nan cikin fasalin nan mai matuƙar muhimmanci, faslun ya ta'allaqu bis sama, fasalin da yake alakantuwa da mas'ala ta as-sama, mayar da kiɗa da waƙa ya zamo ibada, ya zamo addini, wanda 'yan bid'a aka same su da wannan bid'ar a cikin addininsu, suka mayar da kiɗa da wake-wake ya zamo a matsayin addini, wanda malam yake musu raddi akan wannan, tare da ambato shubuhohinsu da kuma mayar da martani akan shubuhohin. Wanda ya san yadda fankokin nan suke rage musu gudu saboda sautin ya fito babu zafi sosai, a rage musu gudu. To gaban ƙarshe da muka tsaya ita ce wadda yake cewa daga cikin ahalus sama wanda suka mayar da matsala ta as-sama addini, akwai waɗanda suka riƙe addinin su wargi da wasa, ya zama kishiyar abin da Allah yake so, kishiyar abin da Allah ya shar'anta na gaskiya, wanda a cikin addinin Allah ba wasa. Allah bai shar'anta wasa ta zama addini ba. Hatta abin da aka ce an halatta, wasa da mata, wasa da doki, tseren doki, tseren dawakai, tseren raƙuma, koyan harbi, ca aka yi mubah ne, ba cewa aka yi sunna ba ne. Da ba ta fahimta, ba wai abu ne da aka shar'anta cewa in kayi gashi kaza kaza. Wani abu ne da aka ba da dama a yi mubah saboda akwai amfani in an yi da wannan manufar. Da haka in kayi tseren doki da nufin jihadi, ko kayi koyan harbi da nufin jihadi, ko kayi wata musabaka irin ta addini da nufin jihadi, zaka samu lada. In kuma kayi da wata manufa daban kuma, ya danganta da manufar. Da haka a addini dai ba wasa, ba wani abu da aka shar'anta na wasa ya zama addini. Amma su sai suka mai da wasa da rawa da kiɗa da sauransu ya zamo shine addini. Sai ya zama a cikin wannan bid'a tasu duk wani abin da Allah ya hani game da shi sai da aka samu. Duk wani abu da Allah ya hana, alfawahish ma zahara minha wa ma batan, an samu. Al-isma wal baghya an samu a cikin bid'a ta as-sama. Shirka an samu a cikin bid'a ta as-sama. Alqawlu ala Allah bila ilm an samu a cikin bid'a ta as-sama. Sai da suka tattaro duk wani sharri suka shigar da shi a cikin wannan bid'ar. To za mu tashi inda yake cewa summa ma ishtimalihi ala al-muharramati kulliha aw ba'daha. Sannan kuma tare da wato abin nan tattarowar da wannan bid'a ta as-sama ta yi na abubuwa da suke haramun a shari'a, abubuwa da suke dukkan su haramun ne, A shari'a, amma biɗa ta as-sama sai da ta tattaro shi ta sa a ciki. Aw ba'daha, ko wani sashi na abubuwa da aka haramta, da shari'a ta haramta, wannan biɗa ta as-sama ta kunshe su. To tare da wannan matsalar, to ba nan abin ya tsaya ba, ba nan matsalar ta tsaya ba. Duk da biɗa ce da ta kwaso abubuwa da shari'a ta hana, duk wani abu da shari'a ta hana akwai shi cikin wannan biɗar, kamar da muka yi bayani. To kuma ba iya nan ta tsaya ba. Yarawna annahu min a'zamil qurbat, masu aikata wannan biɗar tare da wa'annan munkarat kin, tare da wa'annan almuharramat kin, amma kuma suna ganin wannan biɗar tana daga cikin mafi girman hanyoyin neman kusanci zuwa ga Allah, tana daga cikin mafi girman hanyoyin neman kusanci zuwa ga Allah. Bal a'zamiha wa ajalliha qadra, suna ganin wannan biɗa ta as-sama ita ce mafi girman hanyoyin neman kusanci zuwa ga Allah, ita ce mafi daraja, mafi girman matsayi da gwargwado. Idan har kana son ka riƙe hanya mafi girma da za ta kusantar da kai zuwa ga Allah, to ka riƙi wannan biɗa ta as-sama. Haka suke kallon biɗar. Wa anna ahlahu humus safwa, suna ganin ma'abuta wannan biɗar su ne zaɓaɓɓun waliyai, awliya'ullahi wa khiyaratuhu min khalqihi, su ne zaɓaɓɓun waliyan Allah, su ne zaɓin Allah akan halittarsa, ma'ana waliyai da Allah ya zaɓe su ya fifita su akan sauran halitta ta dalilin wannan biɗa ta as-sama. Wala yardawna bi musawati as-sabiqin al-awwalin min al-muhajirin wal ansar, ba sa yarda a daidaita su da magabatan nan na farko daga cikin muhajirai da suka yi hijira, suka baro garuruwansu, suka dawo Madina, suka taimaki manzan Allah, suka taimaki addini, da kuma al'ansar da suka bawa muhajirai masauki, suka karfafe su, suka zaɓi bukatunsu akan nasu. To masu wannan biɗa ta asama ba sa yadda a daidaita matsayinsu da na wa'innan, ganin suke in an yi haka an kaskanta su. A daidaita su da muhajirai ko a daidaita su da al'ansar, to an tauye musu matsayi. Wa salafil umma, haka idan an daidaita su da magabatan wannan al'umma irin su Imamu Malik, irin su cikin tabi'a irin su Imamu Qatada, Sa'id bin Musayyib, in an hada su da irin wa'annan, to kamar an tauye musu matsayi. Hatta yatafaddalu alaihim, ba za su gamsu ba, ba za su yadda ba har sai an fifita su akan wa'annan, sai an fifita matsayin su akan na as-sabiqin al-awwalin, sai an fifita min al-muhajirin wal ansar, sai an fifita matsayin su akan salafi hadhihi al-umma, magabatan wannan al'ummar, sannan za su gamsu. Amma ka ce matsayin su ɗaya da sahabbai, matsayin su ɗaya da muhajirai al-ansar, matsayin su ɗaya da salaf, ganin suke an tauye musu matsayi. Kalli yadda biɗar ta ja su, kalli inda biɗar ta kai su da wannan biɗar ta as-sama. Wa fihim man yusawuna anfusahum bil anbiya'i wal mursalin, a cikin su akwai waɗanda suke daidaita kawunan su da annabawa da manzanni, su daidai suke da annabawa, inda annabawa suke zuwa su karɓo, su ma can suke zuwa su karɓo, daga taga guda, alkuki guda suke karɓowa. Inda mala'ika Jibril yake zuwa ya karɓo saƙo ya kawo manzan Allah, to can su ma suke zuwa su karɓo saƙo, suke daidaita kansu da annabawa da manzanni. Wa fihim man yufaddilu man yatafaddalu aidan alal anbiya wal mursalin, kai cikin su akwai wanda yake fifita kansa akan annabawa da manzanni. Akwai wanda suke cewa matsayinsu ya wuce na annabawa. Cikin sufaye akwai masu aƙidan fifikon waliyai akan annaba, akan manzanni, akan annabawa, da kuma fifikon annabawa akan manzanni. Suna cewa maqamun nabiyina fil barzakh fuwaiqal nabiyyi wa dunal wali, aw fuwaiqar rasuli wa dunal wali. Wai matsayin annabawa a barzahu, fuwaiqar rasuli ya dan dara na manzo kaɗan, da haka manzo shine ƙasa, matsayin annabi ya dan ɗara nashi kaɗan. Wa dunal wali, amma shi matsayin annabin yana ƙasa da na waliyi. Yanzu wane ne a sama? Waliyai, sannan annabawa, sannan manzanni. Kaga sai suka juya lamarin, bi'sa lizalimin badala, sai suka dawo ƙasa ta dawo sama, suka juya, suka yi inversan yadda abin yake. To su da wanda suke fifita kansu akan annabawa da manzanni, wanda cikin su cewa ke khudna baharan Waqafa al-anbiya'u bisahilihi, mun kutsa wani teku wanda annabawa da suka zo bakin gaba sai suka kasa shiga saboda mukamin ya fi ƙarfin su. Ibn Taymiyyah ya ce jahannama ba, ai ba za su shiga ba tunda wuta ce. Kun kutsa kogin jahannama, me zai kai annabawa cikin jahannama? To amma duk suna faɗar wannan dan su nuna wai matsayin su yana sama da annabawa, yana sama da na waliyai. Wai shi annabi sai ya jira mala'ika ya kawo masa sako, manzo sai ya jira mala'ika ya kawo masa sako. Su kuma ba su da wannan, su kai tsaye daga inda mala'ika yake zuwa ya karɓo, can suke zuwa su karɓo. Mala ya ce ala anwa'in min al-kufri allati laysa hadha mawdi'uha, akan dai nau'uka na kafirci wanda nan ba gurin daddale bayani akan wannan ba ne. Wa jima'ul amri, idan ka tattare al'amarin gaba ɗaya zaka samu annahu sara fihi, al'amarin ya juye ya kasance a cikin wannan bid'a ta as-sama, wa fi ma yatba'uhu, da kuma abin da yake biyo bayanta, abin da ya ginu akan bid'ar, fi wasa'il zalika wa maqasidihi, a cikin wasa'il hanyoyin wannan bid'ar da kuma maqasid ɗinta, manufofinta, fi mawjudihi, cikin abin da ake samu na wajadin wannan bid'ar, ya sa musu wani wajadi a zuciya, abin da ake samu na wajadi ko zauki da suke kira, wa maqsudihi, da manufarsa, fi sifatihi, a sifar wannan bid'ar, wa natijatihi, da natijar wannan bid'ar, sakamakonta. Duk in ka duba wa'annan abubuwan gaba ɗaya zaka samu diddu ma fi sama'i wal ibadati shar'iyya, ya zamo kishiya ga abin da yake cikin as-sama da kuma al-ibadat ash-shar'iyya, ya zamo kishiyar sama na shari'a da ibadodi na shari'a. As-sama'u shar'i mun yi bayani akan wannan ko shine alqur'ani, sauraron qur'ani da sunna da sauransu. Sannan al-ibadatu shar'iyya su ne wanda muka sani irin su sallah, azumi, zakka da sauransu. To duk abin da wannan bid'ar ta as-sama ta tattaro da abin da yake ginuwa a kanta, da wasa'il ɗinta, da maqasid ɗinta, da wajadin da ake samu a ciki, da manufofin da yasa aka ma samar da ita, da siffofin ita bid'ar in ka kalla, da natijar ta, resulta, sakamakon da take bayarwa in an yi, ya zamo kishiya ga sama na shari'a, ya zamo kishiya ga abubuwa na ibadodi na shari'a da shari'a ta shari'anta, fi wasa'iliha, a cikin wasa'il ɗin shari'ar in ka kalla, na bid'ar ta as-sama ya ci karo da ko ya zama kishiya ga na shari'a. Haka maqasidu shari'a, maqasid na as-sama sun ci karo da na shari'a. Mawjudiha, wajadi da ake samu a cikin shari'a, wajada halawatul iman, wajada kaza, ya ci karo da na wanda ake samu a bid'a ta as-sama. Haka maqsudiha, manufa, manufofinta, sifofin, natijar, duk sun ci karo. Fadhalika ko fazaka yujibul ilma wal iman, shi wancan wajadi da ake samu a cikin shari'a da wancan as-sama da shari'a ta shar'anta mana, sauraron alkur'ani, sauraron sunna, da kuma wasa'il na shari'a, maqasid na shari'a, da wato mawjudat na shari'a, da sauran abubuwa da ake samu da nata'ij da ake samu a cikin shari'a, idan ka kalla zaka ga abubuwa ne da suke wajabta ilimi da imani. Wajadin yana ƙara maka imani ne, sama ɗin na shar'i yana ƙarawa mutum imani ne, yana ƙarawa mutum ilimi ne. Kana sauraron Qur'ani, iliminka yana ƙaruwa, haka ne? Kana sauraron hadisan manzon Allah, iliminka yana ƙaruwa, imaninka yana ƙaruwa. Wa hadha, shi kuma wannan as-sama al-bid'i, kada kade da waƙe-waƙe da raye-raye irin na yan bid'a, yujibul kufra wan nifaq, abin da yake wajabtawa shine kafirci da munafurci. To daga nan mala ya biyo bayani tiryan tiryan abubuwa da aka samu na kafirci a cikin wannan albid'ar. Kaga in ta ja ka kaɗan kaɗan har ta kai ka zuwa ga kafirci. Abin da ake samu a ciki shine kafirci da munafurci. Dan sauraron kaɗe kaɗe da waƙe waƙe, kamar da Ibn Mas'ud ya faɗa, yana tsoro da munafurci a cikin zuciya kamar yadda ruwa yake tsoro da shuka. Yace wa lihadha kana a'rabun nasi ahlul bawadi min al-arabi wat turki wal kurdi wa ghairihim. Na ya rubuta min al-abari amma arabi ne, kuskure ne wajen rubutawa. Wa lihaza kana a'rabun nas, shi yasa ya zamo larabawa na ƙauye, ƙauyawan mutane, Ahlul bawadi, wanda suke rayuwa a daji, min al-arabi, daga Larabawa, wa Turki, da Turkawa, mutanen Turkiya, wal Kurdi, da Kurdawa, su ma a wannan yankin suke, wa ghairihim, da wasunsu, ƙauyawansu masu rayuwa a ƙauye, zaka samu aksar isti'malan lahu min ahli alqura, su suka fi yawan amfani da wannan biɗa ta as-sama, sauraron kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe da sauransu, ya fi yawa a cikin ƙauyawa fiye da me, fiye da 'yan birni. Ya fi yawa. Ka je ƙauye ka ga yadda ake yi lokacin maulidin nan, ka je ƙauye ka ga yadda ake yi. To haka abubuwa da zaka samu na kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da raye-raye da abubuwa da sunan zikiri ko sunan majalisi ko sunan kaza, a ƙauye ya fi tsanani, ya fi yawa fiye da yadda yake faruwa a birni. Saboda birni ana samun ilimi, ana samun karatu, akwai wa'azuwa da suke yawo. In ka ji wasu abubuwa, dole za ka rage wasu abubuwa. Fa innahum, kama qala Allah ta'ala, su mutanen ƙauye sun kasance kamar da Allah ta'ala ya faɗa game da su, al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an la ya'lamu hudud ma anzala Allah ala rasulih. Larabawan ƙauye su suka fi tsananin kafurci da munafurci, wa ajdaru, kuma su da wanda suka fi dacewa, suka fi cancantar Allah ya alamu hududallah, cewa ba za su samu ilimi game da iyakokin Allah ba, saboda suna nesa da ilimi, suna nesa da makarantu, suna nesa da koyarwa da wa'azi da karatu. Zaka su sun fi 'yan birni nesa da samun ilimi da gane iyakokin Allah, ko hududa ma anzalallah, iyakokin abin da Allah ya saukar ala rasulihi, akan manzansa. To tunda abin da ya shafi kafirci, ya shafi munafurci, zaka kauye ya fi kamari fiye da birane. Walihada kana yahduruhu shayatin. Wannan yasa tunda abu ne na kafirci, abu ne wanda shirka, an samu shirkoki a ciki, abu ne da an samu bid'o'i a ciki, an samu al-ma'asi kaba'ir a ciki, to sai shaidanu suka samu gurin zuwa. Walihada kana yahduruhu shayatin, sai shaidanu suke halartar wannan majalisi na asama. Darasi da ya gabata mun faɗi hadda wani da aka ɗauka sama, ko wani da aljani ya ɗauke shi sama yana rawa yana waƙa, wani shehi da ya tsawa sai ya faɗo pab, ka gani aljani ya gudu. Aljanu suna halartar wannan gurin. Kama anna sama ahlil imani tahduruhu mala'ika, kamar yadda as-sama irin na ma'abuta imani mala'iku suke halartar gurin. In ana karatun Qur'ani, mala'iku suke taruwa a gurin. Wa tatanazzalu alaihim fihi shayatin wa yuhi ilaihim, ko wa yuha ilaihim, wa tanzilu alaihim fihi shayatin wa tuhi ilaihim, haka zai kasance. Wa tuhi ilaihim ya zama lil ma'lum ne, wa tuhi fa'ilin shine ash-shayatin ki. Wa tanzilu alaihim fihi shayatin, haka shaydanu suke saukowa a kansu, su masu wannan biɗa ta as-sama, fihi, a wannan majalisi na as-sama. Wa tuhi ilaihim, sai ta yi musu wahayi, ta riƙa jefa musu wahayi irin nasu na shedan, sa musu wahami, ku ce kaza, ku ce kaza, wani ya dirka a shari'a, wani ya yi zagi, wani ya yi zagi. Jiya wani yaro ya turo min wata waƙa da an kai. To da yadda zan maimaita waƙar ne ma nake gani ya ne zagi ne fa kuma zikiri. Wai kutumar uwa wane ne ɗin uwa barhama gausullahi, kutumar uwa wane ne uwa barhama gausul, zagi fa kai, kuma shine majalisi zagewa. Kutumar uwa kazan uwa barhama shine gausullahi. Kawai kuma an dage ana sai kama sai ka ce larabci ne, sai in ka ji da kyau sai ka ce zagi ne, kuma an dage ana ta yi. Dirka a shari'a yake, kuma wai shi zikiri yake yanzu lallada yake nema. To duk wannan wahayin shaidanu ne, sai shaidanun su riƙe musu wahayi, ku ce kaza. Kama tanzilul mala'ikatu alal mu'minin, kamar yadda mala'iku suke sauka akan mu'minai, wa taqzifu fi qulubihim ma amarahum Allah, su jefa abin da Allah ya umurce su da shi a cikin zakatan mu'mina na natsuwa da samun wajadi mai kyau. Fa innal mala'ikata Tanzilu ala sama'il Qur'an, mala'iku suna sassaukowa, suna saukowa inda sama'il Qur'an, a gurin sauraron Alqur'ani, wa inda zikirillah, haka a gurin da ake ambaton Allah, zikiri irin na sunna wanda bai ci karo da shari'a ba, mala'iku suna sauka a gurin. Kama fi sahihi, kamar da ya tabbata a hadisi ingantacce, manzo ya ce majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa ghashiyatuhum ar-rahmatu wa nazalat alaihim as-sakinah wa hafathum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi man indahu. Yace wata al'umma ba su taɓa taruwa ba a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, suna karanta littafin Allah, suna tadarusinsa a tsakaninsu, suna musayar karatunsa a tsakaninsu, illa ghashiyatuhum ar-rahma, face sai rahama ta lulluɓe su, wa nazalat alaihim as-sakina, face sai natsuwa ta lulluɓe su, wa hafathumul mala'ika, kuma sai mala'iku sun zagaye su, wa zakarahum Allah fi man indahu, kuma sai Allah ya ambaci sunayensu a gurin mala'ikun da suke fadarsa. Hadisi ne ma Muslim ya fitar da shi da lamba ta 2700, kitabu zikir wa du'a, hadisin Abi Huraira. Haka kuma ya fitar da shi daga Abi Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhuma. Kaga sai manzo Allah ya ce in ana karanta Alqur'ani, ana tadarusu, me yake faruwa? Natsuwa ta sauka, mala'iku su sassauka su kewaye mutane, mala'iku su kewaye su, natsuwa ta sauka a kansu, rahama ta lulluɓe su. Wannan idan ana as-sama ash-shar'i kenan. Amma idan ana as-sama al-bid'i, shedanu ne suke sauka. Hal unabbi'ukum ala man tanazzalu ash-shayatin tanazzalu ala kulli affakin athim yulquna as-sam'a wa aktharuhum kadhibun wash-shu'ara'u yattabi'uhum al-ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Su duk inda ake wannan bid'a ta kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, ko da sunan addini ko ba da sunan addini ba, shedanu da suke sauka. Kaga kishiyar sama a shar'i, mala'iku ne suke sauka a samu natsuwa. A wajen as-sama al-bida'i har kisan kai yana faruwa, har yana faruwa, har kisan kai in ana kiɗa ana kaza kaza, har kisan wanda ya zara wuka ya daba mu wani. Ihu ake yi da shewa da yaya da taɓi da hura isur, ko ba haka yake faruwa ba? Da ihu. Akwai wani bidiyo shi ma ina nan da shi, ana cikin wannan bid'a tasu ta as-sama, shi wani da ya zabura ya yi kukan kura sai ya shaƙe mai waƙar gaba ɗaya. Wallahi ya shaƙe shi da gaske, aka zo idan su sun fara hitowa, da kyar aka ƙwace shi a hannunsa. Haka da aikin shaidanu ne, dan su mala'iku natsuwa suke sawa, ba wannan haukar ba. Wa fi sahihi, haka ya tabbata a hadisi ingantacce, anna Usaid bin Hudayr bin al-Hudayr, Usaid wani sahabi ne, kana ya qara'u suratul kahfi, wanda ya kasance yana karatun suratul kahfi, fara'a misla dhullati fiha amsalul masabih, sai ya ga wani abu kamar gira, wato giragizai, kamar giragizai sun yi ƙasa ƙasa, kuma a cikin giragizan akwai wani abu mai kama da fitilu, kamar an kunna fitila irin wannan ta kwai irin ta da ta a cikin wannan giragizan. Da ya ga wannan sai ya daina karatu. Da ya tsaye da karatun sai suka ɓace. To da ya zo da safe ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce tilka sakinatu abin nan tanazzalat li sama'il qur'an. Wannan ita ce sakina, natsuwa wadda ta sauka saboda sauraron alqur'ani. Ana nufin mala'iku waɗanda suke samar da natsuwa, suke wahayin abin da Allah ya umarce su a cikin zukatan muminai, sa musu natsuwa da kwanciyar hankali da bushara mai kyau. Ke tilka sakinatu tanazzalat li sama'il qur'an, sakina ce ta sassauko, shi ne ta sauko dan sauraron alqur'ani. Hadisi yana Bukhari da lamba ta 511, kitabu fadail alquran, Muslim ma da lamba ta 795, kitabul musafirin wa qasriha, kitabu ibn fi salatil musafirin wa qasriha. Wa fi sahihi, haka har wa yau a hadisi ingantacce, ta yi wa ya zama Muslim ko Bukhari da Muslim. In duka ji Ibn Taymiyyah ya ce fi sahih, to hadisin dole ko dai zama a Bukhari ko a Muslim, ko kuma ya haɗa biyun, Bukhari da Muslim.
In ba haka ba, baya cewa hadisi fi sahih, baya faɗar haka. To yake suka ce a cikin hadisi ingantacce, ko Bukhari ko Muslim ko kuma duka biyu. Inna lillahi mala'ikatan abannan fudulan, na ya rubuta fudulan, dadun din ma da damma. Inna lillahi mala'ikatan fudulan an kuttabin nasi, fa idza ra'aw qauman yazkuruna Allaha tanadaw halummu ila hajatikum. Alhadisu bitulihi. Manzo Allah ya ce Allah yana da wasu mala'iku ƙari rara an kuttabin nasi, daga waɗanda suke wa mutane rubutu, marubuta. Ai akwai mala'iku kiraman katibin ko ya lamuna ma taf'alun. To akwai wasu mala'iku da Allah ya bar su rara, su kuma ƙari. Fa iza ra'aw qauman yazkuruna Allah, aikin su idan sun ga wa'insu mutane suna ambaton Allah, zikiri irin na shari'a, tanadau, sai su kirayi junansu, ku zo, ku zo, ku zo, halummu ila hajatikum, ku zo zuwa ga buƙatar ku, abin da kuke nema. Sai su zo su zagaye wa'annan mutane. Hadisin yana da tsawo, ya sa masa lamba, ya ce sahihun qita'atun min hadis al-Bukhari, wani ɓangare ne na hadisin Bukhari da lamba ta 6408, kitabu da'awat. Haka Muslim da lamba ta 2689, fi dhikri wad du'a, hadisin Abi Huraira. Ku tsallaka takarda ta gaba, ya zo ƙarin bayani a ƙasa, ya ce qultu, wanda yake ta haƙiƙin littafin ya ce sai ni nace, wa lafzul Bukhari, lafazin Bukhari dangane da hadisin, inna lillahi mala'ikatan yatufuna fi turuqi, haka ya zo a Bukhari. Allah yana da wasu mala'iku da suke yawo a cikin hanyoyi, so akan tituna suke yawace yawace. Ko ba ku da wannan tahqiqin? Wanda ba irin nuskan mace gare su ba, sai dai su zama yan kallo sai mun gama mun dawo. Wanda ba tahqiqin mu gare su ba. Shi da daɗin karatu da irin nuskar da ake karatu, duk abin da ake faɗa kana gani. Wa lafzu Muslimin, shi kuma lafazin Muslim yadda ya zo a sahihi Muslim, yadda ya zo a sahihi Muslim, inna lillahi tabaraka wa ta'ala mala'ikatan sayyara fudulan yattabi'una majalis dhikri. Allah yana da wa'insu mala'iku masu yawo, sayyara su ne masu yawo, fudulan kuma rara ne su, ba a ɗora musu aikin komai ba, aikin su kawai yattabi'una majalisar zikiri, suna bibiyar majalisai inda ake ambaton Allah. Wa jumlatu, ita wannan jumla da Ibn Taymiyyah ya kawo cewa fudulan an kuttabin nasi, laysat inda al-Bukhari wala Muslim, babu ita a wajen Bukhari, babu ita a wajen Muslim. Wa inna ma hiya inda Ibn Abi Dunya. Ibn Abi Dunya ne ya kawo ta cikin abin nan littafin sa ko Hilyatul Awliya ko wani. Wa Tabarani, haka Imam Tabarani fi riwayati abin nan fi riwayati Jarir, Imam Tabarani shi ma ya kawo ta a riwayar Jarir. Qala al-Hafiz fi al-Fath, Ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari ya ce wa misluhu li Ibn Hibban, irin wannan ƙarin an same shi a wajen Ibn Hibban min riwayati Fudail bin Iyad, daga riwayar Fudail bin Iyad. Wa zada, shi Ibn Hibban din a cikin tashi riwayar sai ya zo da ƙarin sayyahina fil ardi, wanda suke shawagi a ban ƙasa. Wa kaza huwa fi riwayati Ibn Muawiya, haka kuma ya zo a riwayar Ibn Muawiya, fi riwayati Abi Muawiya, a riwayar Abi Muawiya inda Tirmizi wal Isma'ili, a wajen Tirmizi da Isma'ili. Qultu, ya ce har wa yau dai nace wa dabtu fudulan, yadda ake wa kalmar fudulan din wasali ala aujuhin, malamai sun faɗe shi ta fuskoki daban-daban. Arjahuha, wato mafi rinjayi shine yuqima lifa'in waddad, ana tsayar da kalmar a tare da fa'un da kuma dadun, shine fudulan. Wa qala al ulama'u, malamai suka ce ma'anahu annahum zawaidu al hafazati wa ghairihim min al murattibina ma al khalaiq, su ƙari ne, rara ne akan al hafaza, mala'iku masu tsaro, masu rubuta abin da mutane suke aikatawa, wa ghairihim, da wasunsu, min al murattibina, daga cikin mala'ikun da aka rattaba su, ma al khalaiq, tare da halittu. Su suna tare da halittu ne, suna kula da su, wasu suna ba su kariya, wasu kuma suna rubuta abin da suke aikatawa. La wazifata lahum, su wa'annan mala'ikun ba su da aiki, Illa hilaqu dhikri, sai bibiyar halƙoƙi na zikiri. Mu koma can baya, ya ce wa hadha sama'u. Yanzu dai mun samu hadisai da suka nuna as-sama ash-shar'i mala'iku ne suke halartar gurin, amma as-sama'ul bida'i shaydanu ne suke halartar gurin. Ga dalili ma, dalilai ma ya kawo mana. Wa hadha sama al-muhdas tahduruhu ash-shayatin. Haka wannan sama da aka kirkira na bid'a, shaydanu ne suke halartansa. Kama ra'a zalika man kushifa lahu, kamar yadda duk wanda aka yi masa kashafi ya ga wannan da idansa. Akwai bayan Allah da Allah ya musu kashafi har suka ga aljanun ma, suka ga shaidanun da suke halartar gurin. Satin da ya wuce mun yi bayanin wannan ko wani shaidani da ya daga wani, wani waliyi ya gan shi ya masa tsawa, sai gashi ya faɗo. Akwai wanda ana musu kashafi har ma suna ganin shaidanun da suke halartar irin wannan gurin. Wa kama tujadu asaru shayatin fi ahli, kamar yadda kuma ake samun tasirin shaidanun, alamomi na shaidanun a tattare da ma'abuta as-sama ɗin. Idan an gama sama ɗin an ƙare, wani zaka gan shi ko da wani kyalle irin na aljanu, ko ka gan shi da wata shaida ta aljani, ko ka gan shi da wata alama da in ka gani ka san wannan alama ba ta mutane ba ce, wata alama ce ta shaidanu. To ana samun wannan tare da wasu ahalus sama ɗin. Idan sun yi sama ɗin sun ƙare, sai shaidanun su bar musu sauran abubuwa nasu da suka zo da shi, wanda wannan abubuwa ne na shaidanu. Hatta anna kasiran minhum yughlabu alaihi alwajdu, ya yaghlibu alaihi alwajdu, har ya kasance da yawa daga cikin Ahlus sama'i ɗin nan wajadi irin na shaidanu, wani abu da ake ji a zuciya ko na daɗi ko harzuka ko kaza, ya yi rinjaye a kansa. Fa yus'aqu kama yus'aqu al-masru, sai a somar da shi ya faɗi ya suma, kamar da ake somar da mai cutar aljanu, wanda aljanu suke shafarsa da cutar farfadiya ko wani abu irin wannan. Sai aka kawai ya faɗi, sai a ce yayi jazaba. Ba wani jazaba, shaidani ne ya make shi, ya jazabe shi wannan yayi jazaba. To haka zai za wani shaidanin zai shaƙe shi ya faɗi, yadda ka san mai cutan aljanu, a ɗauke shi a kawo da shi gefe, ko a maka masa ruwa ko wani abu irin wannan. Wanda duk ya sha faruwa a gabanmu, ya sha faruwa a gabana, ba ɗaya ba biyu ba, wanda suke faɗuwa ana cikin zikiri. Akwai wani tsoho mai ran ƙarfe wanda da kyar na kada shi, don da shi zikirin kan kurki ake. In an zo ranar maulidi, to kowace ekip ekip, kowane gari da ekip kinsa. To in ya yi saura wata 2 maulidi, za a yi tireni, za a yi tireni na zikirin. Sannan kuma ana son ku kirkiri marso sabo. Kun san marso ko irin na mawaka wannan yau wanda ba a taɓa yin irin shi ba. To ni Allah ya hore mun iya kirkiro. Zuwan da na yi tuduni na ƙarshe, na ji wani yayi wani marso da na kirkira bayan ya yi kiran sallah a tuduni, sai da raina ya ɓaci. Ni na kirkiri marson, amma har yanzu ana yin shi. Bayan ya gama kiran sallah kawai na ji ya ɓaɓa da zikiri, sai ya ɗauko wani marso da ni na kirkire shi kusan shekara 20 da suka wuce. Kaga Allah dai ya yi mana. To za a yi wannan training, ku zo da sabon wasu wani salon zikiri wanda ba a saba jin shi. To in aka haɗu, wanda aka bar su a filin kowa ya watse, su suka ci kub, shehi zai hito ya baku tukuici. To kusan kullum in mun zo mu muke ci. Wani malamin mu ya ba mu wata yar dabara, ya ce ku riƙa sa yar jakkanwa a aljihunku, idan ka ji muryanka ta yi abin nan, ka tsotse yar jakkanwa sai ta dawo normal. To akwai kuma wata ciyawa ita ma da ake tattaunawa, ita ma tana hana murya dishashewa. Za a zo a yi ta yi, a yi ta yi. To wannan shekaran sai na haɗu da wani tsoho, kansa duka furfura, da shi da ekip ɗinsa ne ya tsohon nan ya faɗi, tsohon nan ya ƙi faɗuwa. To sai da canza salon zikiri mai sauri sauri, Allah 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 Allah. Kenan dole sheda za ta, tunda shi tsoho ne, dole lumfashi zai abun gaɗinsa. Allah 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 la ilaha illallah Allah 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 la ilaha Allah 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 la ilaha illallah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha. Ai ba ɗauki lokaci ba sai tsoho ya faɗi.
Sai su ma in kai mun galaba shi kenan, mun ci kuf. To a gabana mutane da yawa sun sha faɗuwa ana cikin zikiri, kamar da malai yake faɗa. Fa yus'aqu kama yus'aqu al-masru wa yasihu ka siyahihi, ko yayi ƙara kamar yadda wanda aljani ya shafe shi yake yin ƙara, haka zaka ga mutum yayi wata ƙara ya faɗi. Wa yajri ala lisanihi min al-kalami ma la yufhamu ma'anahu, sai ka ji wani magana yana gudana akan harshensa irin maganganun da ba a fahimtar ma'anansu. Sai ka je yana faɗar wasu maganganu shi kansa bai san me yake cewa, shaidanu da suke magana akan harshensa. Bahaushe ne amma ka je yana indiyanci ko ka je yana fulatanci. In ya tashi ya dawo hayyacinsa kace kai masa fulanci ba zai iya ba. In ya dawo hayyacinsa kai masa indiyanci bai sani ba. Amma in ya faɗi ɗin nan sai ka je yana indiyanci ko yana cayinanci. Wa yajri ala lisanihi min al-kalami ma la yufhamu ma'anahu, irin magana da ba a fahimtar ma'anansa, ko ita magana ma irin ta aljanu ba a san ma wani yare ba ne. Wala yakunu bi lughatihi, abin da yake faɗa ba yaransa ba ne. Kama yajri ala lisanil masru, kamar da hakan yake faruwa akan harshen wanda shedanu suka kayar da shi. Wa rubbama kana dhalika min shayatin qaumin min al-kuffar, yaso da dama wannan zai iya kasancewa daga wasu shedanu ne daga wanda suke daga shedanun kafirai, wata al'umma ta shedanu kafirai. To ta yiwa wani shedani ne kafiri ya zo yake faɗin wa'annan maganganun na kafirci irin nasu na shedanu da yaran su na shedanu akan harshensa. Alladhi yakunu ahlu dhalika sama mushabihina liqulubihim, wanda ma'abuta wannan bid'a ta as-sama suka yi kamantacceniya da zukatan wa'annan shedanun. Ya zama masu wannan bid'a, kalar tasu bid'a ta as-sama ta yi kama da ta wa'annan kafiran shedanu. To idan sun ga suna yi sai su zo su haɗe da su, sun ga abokanai, sun samu abokanai. To irin wannan shedanin idan ya make wani, to sai ka je yana faɗar irin wa'annan maganganu marasa kan gado. Kama yujadu zalika fi aqwamin kathirin, kamar yadda ake samun irin wannan a cikin wa'insu al'ummomi masu yawa, kamar da ake samun irin wannan a cikin wasu al'ummomi masu yawa. Kanu ya takallamuna fi wajdihim, wanda zaka samu idan sun shiga hali na wajadi sai kaga suna faɗa a cikin wannan wajadi nasu, wa ikhtilatihim, haka a lokacin da suka samu ikhtilati, shi da abubuwa suka cakuɗe musu, suka rikice, suka shiga halin maye, ko suka yi shiga halin sukuru ko fana'i ko abin da suke kiransa, sai ka ji suna magana bilugati tatari, bilugati turki tatari kuffar, sai su riƙa magana da yaren tatar, yaren mutanen Turkiya, kabilan tatar kuma kafirai, mutanen Turkiya kabilan tatar wanda kuma kafiransu ne na 'yan tatarkin, su suke faɗar irin waɗannan maganganu. To cikin ahlus sama'i ɗin nan idan wani ya shiga halin wajadinsa ko ikhtilatinsa, sai ka je yana magana da irin yaran 'yan Turkiyan nan, kabilan tatar kuma wanda kafiran cikinsu, da irin magana su zaka ga yana magana. Shaidanin su ne da zukatansu suka yi kama, ya zo ya haɗe da su, yake magana a harshensa. Fayanzilu alaihim abin nan, fayanzilu alaihim shayatinuhum wa yaghunahum wa yughunahum ko wa yaghunahum, daga asalin kalmar mai jazar ɗinta gawa, gawa ko gawa sulasi ne. In kuma sulasi ne ba zama yughuna ba, sai idan ruba'i ne kamar agwa misali, shine zai zama yughuna, ai wa ya'un don damma. Amma in dai muka ɗauke shi daga gawa sulasi, to yaghuna zai zama bi fathil ya, an gane, tunda sulasi ne. Fa yaghunahum, sai su halakar da su. Wa yabqauna munafiqina muwalina lahu, daka sai su wanzu a matsayinsu na munafikai masu jibintar wa'innan shaidanun kafir. To da sun zo sun batar da su, sun haɗe da su, Sun taimaka musu a cikin wannan bid'a tasu, to yanzu za su bar su a matsayinsu na munafikai masu bayyana addini a baki, amma kuma a zuci suna mawalati da kafirai, muwalina lahum, wanda za su riƙa muwalati da wa'annan kafiran ko shedanu ko kuma mutanensu. Wa hum yazunnuna annahum min awliya Allah, kuma sai su yi zaton cewa wai da wannan su suna daga cikin waliyan Allah. Shedani yana magana akan bakinka, amma kuma sai ke tsammanin cewa wannan karama ce, da wannan sai su tsammanin cewa su waliyai ne. Wa inna ma hum min awliya'i shaytani wa hizbihi, alhali kadai wannan abin da yake faruwa ko wanda suka zo suka taimaka musu ɗin nan waliyai ne na shaidan, ko kuma su ɗin nan da abin yake faruwa da su waliyan shaidan ne, ƙungiyoyin shaidan ne. Su wannan yan bid'a na as-sama wanda irin wannan matsalan take faruwa da su ba waliyan Allah ba ne, waliyan shaidan ne, ƙungiyoyin shaidan ne. ولهذا يوجد فيه أعظم مما يوجد في الخمر. Shi yasa ake samu wani abu da yake faruwa na kawar da hankali a cikin bid'a ta as-sama mafi girman abin da yake faruwa idan an sha giya. In mutum ya sha giya hankalinsa yana gushewa, ya wasu abubuwa da ba su dace ba, ya wani tasarrufi da bai dace ba. To ana samun wasu abubuwa da suke faruwa a cikin wannan bid'a ta as-sama na kaucewar hankali da kiɗimewa da yin abubuwa na fita daga hanya fiye da wanda mutum idan ya sha giya yake aikatawa. Min saddi an zikirillah, giya aikin ta dai kangewa daga ambaton Allah, ko in mutum ya sha giya. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Aikin caca da giya su ne su kange mutum daga ambaton Allah da sallah da sauransu. Min saddi an zikirillah, na kangewa daga ambaton Allah, wa anis sala, da katangance mutum daga sallah. To wannan bid'a ta as-sama tana samar da abin da yafi haka, ɓangaren saddu an zikirillah din da kuma saddu anis sala. Wa min iqa'il adawati wal baghda, wannan bid'a ta as-sama tana haifar da adawa da kiyayya fiye da wadda giya take sawa tsakanin mashaya. Mashayan giya yanzu nan za su yi fada, wani ya daki wani, wani ya maru wani, wani ya fasa ma wani kai, gobe ka gansu tare har an shirya, ko ba haka ba ne? Yau za a yi fada, wani ya fasa ma wani kai, amma gobe ka gansu tare. Amma wannan bid'a ta as-sama idan ta kacaccale mutane, wataƙila ma ba za su sake haɗuwa ba sai a jahannama. Idan kaga sun haɗu wuri ɗaya to jahannama ne, ba za su sake haɗuwa ba a duniya. Da aikin bid'a ne ta raba mutane, ta raba kawunan mutane, ta sa adawa da kiyayya. Yanzu na ƙara baku labarin mu da tsoho, adawa ce fa da gaske ake yi tsakanin gari da gari. Bana suwa ne suka ci kub, bana suwa ne suka ci zikiri, suka ga ana adawa. Wasu ma za su iya haɗa hada sihirce sihirce don su yi galaba. Hatta yaqtula ba'duhum ba'dan fihi, har sai ya kai sashen su ma yana kashe sashi a cikin wannan bid'a ta asaba. ولهذا يفعلونه على الوجه الذي يحبه الشياطين. Shi yasa daga nan zai ɗauki sabuwar magana, daga nan zai ɗauki sabuwar magana. ولهذا يفعلونه, shi yasa suke aikata wannan bid'a din ta as-sama ala alwajhi alladhi yuhibbuhu ash-shayatin, ta fuskar da shedanu suke so, yadda shedanu suke so haka suke. Wa yakrahuhu ar-rahman, ta fuskar da Allah mai rahama yake kyamar abun, to haka suke aikatawa. Wa zalika min wujuhin, to ta wace fuska ne, wani fuskoki, ta wani fuskoki ne suke aikata wannan bid'a ta as-sama kamar yadda shedanu suke so, kuma suke aikata ta yadda Allah mai rahama yake ki, ta wani fuskoki ne? Yace wa zalika min wujuhin, wannan yana faruwa ta fuskoki da dama. Yanzu fuskokin zai ta ɗauka ɗaya bayan ɗaya na ba mu, ɗaya bayan ɗaya na ba mu. Kenan kowace fuska muka zo dai kusan tushen maganan daga nan ne, tushen maganan daga nan ne. ولهذا يفعلونه على الوش الذي يحبه الله ويكرهه الرحمن، وذلك من وجوه.
Haka kuma yana faruwa ta wasu fuskoki. Ahaduha, ɗaya daga cikin fuskokin, annal ibadati shar'iyya, abin da Allah yake so ta ɓangaren ibadodi na shari'a, mislu salati was siyami wal hajji, ire-iren su sallah da azumi da aikin haji, qad shuri'a fiha min mujanabati jinsin mubasharatil mubahati fi ghairiha. A cikin wa'annan ibadodin, sallah, azumi, aikin haji, an shar'anta ƙaurace wa jinsin rungumar mace irin runguman da ta halatta, an gane, fi ghairiha, a cikin wata ibadar da ba wannan ba. Akwai wasu ibadodin da dan kana yin su ba a hana ka rungumi matarka ba. Rungumar mata mubah ne, ko mutum ya rungumi matarsa mubah ne, ya sadu da matarsa mubah ne. Kuma hatta idan mutum yana cikin wasu ibadodi, an yadda ba matsala ba ne don mutum ya yi wasa da iyalinsa yana cikin wata ibada. Wannan ibadan ba ta hana yin mu'amala da iyali. To amma a wa'annan ibadodin guda uku, su ne mai sallah, azumi, aikin hajji, an hana ka rungumi matarka. Idan kana sallah sai ka rungumi matarka, akwai sallan? Yawwa. To haka idan kana azumi kafin ka sha ruwa sai ka sadu da ita, nan mubashara ana nufin saduwa, ka sadu da matarka, akwai azumin? Ya rushe. Idan kana aikin haji ka sadu da matarka, akwai aikin hajin? Ya rushe. Amma a wasu ibadodin ba matsala dan kayi wannan. Mun gane karatun? Irin rungumar da in a cikin wasu ibadodi ne mubah ne, al-mubahati fi ghairiha ma huwa min akmaliha wa tamamiha, wanda abin da yake kasancewa shine mafi kamalar wa'annan ibadodin, shine mafi cikar su. Qad shuri'a fiha min mujanabati jinsi al-mubasharati al-mubahati fi ghairiha ma huwa min akmaliha wa min tamamiha, wanda wannan shine yake zama kamalar ibadar, shine yake zama cikar ibadar, kayi ta ba tare da ka kusanci iyali ba. Akwai wadda in ka kusanci iyali ta lalace gaba ɗaya. Akwai wadda kuma in ka kusanci iyalin za a tauye maka lada, ko kuma kayi wani abu na kallanta sai a tauye maka lada. In ka kalli matarka kallo na sha'awa kana cikin sallah, sallan bai rushe ba, amma za a rage maka lada. Mun fahimta? Abin da yake bawa ibadanka kamala shi da ka yi wa'annan sallolin guda uku, ya ibadodin guda uku, sallah, azumi, aikin haji. Abin da yake ba su kamala su zama cikakku, a yi su ba tare da an yi mu'amala da iyali. Amma kana cikin fidda zakka, kana cikin lissafin zakka da rabon zakka, kawai sai ka ji sha'awa ka je ka kwanta da iyalinka, sai ka zo ka ci gaba, ya shafi zakkarka? Bai shafi zakka ba. Wannan ita ba ruwanta da wannan matsalar. Faqala ta'ala, sai Allah ta'ala ce: wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi, kada ku yi mu'amala da iyali alhali kuna itikafi a masallaci. Baqara aya ta 187. Wa qala, kuma ya ce: fal'ana bashiruhunna, a yanzu bayan rana ta faɗi an ba ku dama ku kusanci iyalinku. Wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ya halatta muku na saduwa da su. Wa kulu washrabu, kuma ku ci ku sha bayan rana ta faɗi, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, har sai farin zaren nan ya bayyana a gare ku daga bakin zare na alfijir. Farin zare ana nufin hasken alfijir, bakin zare ana nufin duhun dare. To har sai farin alfijir ya bayyana daga duhun dare, a lokacin ne aka rufe kuma ba maganan saduwa da iyali, sai kuma rana ta kuma faɗuwa. Suratul Baqara aya ta 187. Wa qala, kuma ya ce: in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Idan kun kasance ba ku da lafiya, an hana ka kai sallah sai da arwala. An gane ko? Kana cikin maye, an hana ka yin sallah. An hana ka kai sallah da janaba. An fahimta? Idan janaba ta kama ka, me yake janyo janaba? Mu'amala da iyali. To an hana ka yi sallah a halin janaba. To amma Allah sai togaci ya samar da ruksa da sauƙi: wa in kuntum marda Amma idan kun kasance halin rashin lafiya, ba ka iya taɓa ruwa, balantana ka yi wanka, kuma ga sallah ta zo. Au ala safarin, ko kana cikin bulaguro ba ruwa, ko ruwan kaɗan ne, in ka yi wanka za su ƙare. Au ja ahadun minkum min al-gha'iti, ko kuma ɗayan ku ya je yayi biyan bukatansa ya dawo, ya samu hadasul asghar. Wancan na bayan akbar ne, sai an yi wanka a kawar da shi. Wannan kuma asghar ne, sai da arwala. Ka je kayo abin nan, ka biya buƙata, bawali ko bayan gida, ka dawo. Aula masu mun nisa, ko kuma kun yi mu'amala da mata, kun kusanci iyali. Falam tajidu ma'a, sai ba ku samu ruwa, ba ku samu ruwan da za ku yi wanka ba. Yanzu nan me za ku yi? Fatayammamu sa'idan tayyiba, sai ku nufaci turbaya mai kyau, sai ku yi taimama. An hana ka yi sallah da janaba. Me Allah yake so a yi don samar da kamala wa wa'innan ibadodin? Shine ƙauracewa duk wata mu'amala ta sha'awa, ƙauracewa duk wata mu'amala ta sha'awa, saduwa, sumbata, kaza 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 kaza. Bari in yi riga malam masallaci. A wajen albid'a ta as-sama, me aka fi so a kawo mata? A darasin da ya wuce mai wannan magana, a kawo mata da yara ƙanana da 'yan daudu suna rawa, ana kallo, ana rungumar su, ana sumbatar su. An ci karo ko ba ci karo ba? Shi Allah so yake a tsarkake ibadodin daga duk wata mu'amala, hatta matar ka fata halal an hana ka taɓa ta in kana sallah ko azumi ko aikin haji. Amma a wajen bid'a ta as-sama, matar ma ba taka ba. In ba dan kar a ce na yi zagi in ce ba ta kanan baban, amma ta zo tana rawa tana kaza, kana kallon ta kana jin daɗi, ka zo ka bata hannu ka rungume ta, ka yi kaza ka yi kaza. Wannan shine cikar kamalar wannan bid'a ta as-sama. An ci karo da abin da Allah ya shar'anta ko ba a ci karo ba? Haka abin da shedan yake so shi yake samarwa bid'a ta as-sama kamala. Abin da shedan yake so, abin da Allah yake umarni a kauracewa, shi ake yi a gurin. Sai ce wa a'zamu zalika al-hajj, wanda yafi girma wajen tsanantawa akan harkar iyali, aikin haji shi yafi tsanani. Falaysa lil muhrimi an yubashara fihi nisa, ba a yadda ba ga mai sanye da ihrami yayi mu'amala da mata idan yana sanye da ihrami, iyaka ihramin sa ya warware. Wala yanzuru ilaihim li shahwa, ko ba a yadda mutum ya kalli mata kallo na sha'awa ba. Wal mu'takifu qaribun minhu, to wanda yake itikafi a masallaci shi yake kusa ga wanda yake cikin ihrami na aikin haji wajen tsanantawa. Wasaimu dunahu, mai azumi kuma shi yana ɗan ƙasa da su kaɗan. Me yasa? Saboda shi da daddare an ba shi dama, ko da rana ne aka hana, amma da daddare an ba shi dama. Amma mai aikin haji da rana da daddare, haka mai itikafi, duk ba su da dama. Wal musalli la yusafu nisa, to shi mai sallah ko sahu ba a yadda ya hada da mata ba mai sallah. Bal yu'akhkharna an sufufin rijal, su mata ana bar su can baya daga sahun maza, sahun su a baya. Wa yusallina khalfar rijal, suna yin sallah ne a bayan maza, kama qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kamar da manzon Allah ya ce khairu sufufin rijali awwalaha wa sharruha akhiruha, wa khairu sufufin nisa'i akhiruha wa sharruha awwaluha. Yace khairu sufufin rijal, mafi alkhairin sahu sahun mazaje na awwaluha ya kamata, ba awwalaha. Khairu sufufin rijali awwaluha, mafi alkhairin sahun maza na farko, sahun farko shi da mafi alkhairi, daga nan sai na biyu, na uku. Wa sharruha akhiruha, mafi sharrin sahun maza na ƙarshe wanda daga shi sai mata. Wa khairu sufufin nisa, mafi alkhairin sahu sahun mata shi kuma akhiruha, na can ƙarshe na baya, su sahun mata na baya shi yafi alkhairi. Wa sharruha, mafi sharrin sahun mata awwaluha, na farko kenan, sahun farko wanda daga shi sai maza. Wanda ana magana idan a tare ake sallah a masallaci ɗaya. Amma idan masallacin su daban yadda ake yi, masallacin mata a rabe da na maza, wannan sahun su na farko shine mafi alkhairi. Amma nan ana magana akan idan ana sallan maza da mata.
Ga maza ga mata a guri ɗaya, kamar da ake a zamanin manzon Allah. Hadisin sahihi ne, Muslim ya fitar da shi, Kitabus Salah, hadisin Abi Hurairah. Wa laysa lil musalli fi hali salatihi an yanzura ila ma yulhihi an salah. Ba a bawa masallaci dama ba a lokacin da yake sallah ya kalli duk wani abu da zai shagaltar da shi daga wannan sallar, la nisa'a wala ghayrahu. Ba a yadda ya kalli mata ko wani mata ba in dai abin zai shagaltar da zuciyarsa. Bal qad sabata fi sahihi, bal ya tabbata a hadisi ingantacce, annahu idza marra amamahu al-mar'atu wal himaru wal kalbu al-aswadu wada'a salatahu, cewa idan mutum yana sallah sai mace ta gitta ta gabansa tsakanin shi da sutura, wal himaru da jaki, wal kalbu da kare, al aswadu baki, wada'a salatahu, to wannan wucewa da suka yi sun lalata sallarsa, sun ajiye masa sallah, sallan ta ƙare, an shafe ta kenan. Hadisin Imam Muslim ya fitar da shi daga Abi Huraira, manzo Allah yana cewa yaqta'u salata al-mar'atu wal himaru wal kalbu, yana yankewa mutum sallah mace da jaki da kare. Wa yabqa dhalika mislu wa yaqi dhalika mislu mu'akhirati ar-rahli. Abinda zai kare shi daga wa'annan abubuwa su yanke masa sallah shi da ya samu wani abu daidai da goshin sirdi na raƙumi, wanda ba zai wuce tsawonsa, ba zai wuce zira'i ɗaya ba. Sirdin raƙumi ana masa wani abu a baya da a gaba, abin ana masa wani katako haka mai ɗan faɗi ya tashi tsaye a baya wanda zai kare ka, ana yin wani a gaba shi ma wanda zai tare ka. To daidai da na bayan shi yake da ɗan tsawo, shi za ka kafa shi a gabanka a tsaye. Idan aka same shi a gabanka, to ko da mace ta gitta ta bayan wannan sutura ko kare ko jaki, ba zai yanke maka sallah ba. Amma in babu irin wannan, to zai yanke wa mutum sallah. Lamba ta ƙare. Wa huwa bi raqmi, hadisi ya zo da lamba ta 510 daga Abi Zarrin al-Ghifari bi nahwihi, ya kawo kwatankwacin sa. Haka kuma ya zo da lamba ta 511 a wajen Bukhari min hadisi Masruq, daga hadisin Masruq, anna Aisha taraddatu, cewa Aisha ta yi raddi akan wannan hadisin. Doguwar magana ce. Lokacin da shi Masruq ya zo yana gaya wa Aisha cewa abin da yake yanke sallah abubuwa ne guda uku, da mace da bakin kare da jaki. Sai Aisha ta ce, ya za ku mai da mu kaman karnuka da jakuna? Ta ce ba gaskiya ba ne. Me yasa ta faɗi haka? Ta ce saboda manzo Allah yana sallah tana kwance a gabansa, idan ya zo zai yi sajada sai ya zunguri kafafuwanta ta janye sannan ya yi sajada. Ma'ana inda mace tana yankewa mutum sallah a fahimtar Aisha, da wannan ba zai faru ba, manzo Allah ba zai bari ta yi kwance a gabansa ba. Kun gane? Sai yasa malaman fiqh suka yi saɓani akan ya matsayin sallar mutum idan wa'annan abubuwa sun bi ta gabansa ba sutura. Abu Hanifa, Malik, Shafi'i suka tafi akan cewa sallansa ba ta yanke ba, amma ladan ya ragu, amma ya ci gaba da sallansa ba sai ya sake ba, amma dai an rage masa. Abinda ake nufi da yanke sallar, ma'ana yanke wani kaso na ladanta. An gane? Imam Ahmad bin Hanbal shi aka rawaito daga gare shi ya ce kare yana yankewa, amma yana da shakka akan mace da jaki. Yace saboda shi kare ba a samu wani abu da ya fito na fito da ambatan kare ba da ya zo a hadisi, ba wani hadisi da ya fito na fito da ambatan kare. Amma ambatan ya mace, hadisin Aisha ya kalubalance shi. Ambaton jaki, hadisi Ibn Abbas ya kalubalance shi. Hadisi Ibn Abbas ya kalubalance ambaton jaki, ya bitar da jaki ta tsakankanin sahu a wajen aikin haji, yana kan jaki ya biya wuce, kuma annabi bai ce sallah ta yanke ba. Shi yasa Ahmad bin Hanbal ya ce kare bai da shakka yana yankewa, bakin kare, amma da mace da jaki yana da shakka akan wannan, cewa yana yanke sallar gaba ɗaya. Magana yanke sallar gaba ɗaya yake. Amma irin su Ibn Taymiyyah da manyan malamai irin su na zamani, irin su Albani da sauransu, duk sun tafi akan cewa sallar tana yankewa sai an sake ta. To ana Ibn Taymiyyah zai zo da ƙarin bayani akan wannan hadisi na Aisha, zai zo da ƙarin bayani akan wannan hadisi na Aisha.
Ina nema mu muka tsaya. Wa in kana qad sabata anin nabi, yawa kenan wannan zai kawo maganan ƙalubale da Aisha ta yi wa hadisin. An fahimta kamar dai wannan bayanin da na yi. To in muka zo darasi mai zuwa sai mu tashi kan wannan insha Allah. Duka dai yana ƙoƙarin ya nuna mana bambanci tsakanin abubuwa da Allah ya shar'anta a cikin sallah, a cikin ibada, da abubuwa kuma da ake samu wanda ya ci karo da shi a cikin waccan bid'a ta asaba. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.